To yanzu sai rahotanni inda za mu fara da jamhuriyar Nijar.
Nous, Mohamed Bazoum, président de la République élu conformément aux lois, jurons solennellement sur le livre saint.
Ɗazu kenan a jamhuriyar Nijar inda aka rantsar da sabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ya gaji shugaba Mahamadou Issoufou da ya kwashe shekaru 10 yana mulkin ƙasar. Bikin na yau dai da ke zama na tarihi a ƙasar ya samu halartar shugabannin ƙasashe da dama. Wakilin mutum Ila Isuhu ta halarci wannan biki na rantsar da sabon shugaban ƙasar, kuma yanzu haka muna tare da ita ta waya. Cima, ya bikin ya wakana?
To Ahmad, biki dai ya wakana kamar yadda aka tsara shi, an yi shi lahiya, an kare lahiya, inda kamar yadda kuka ji shugaba Bazoum Muhammad ya rantse bisa Alƙur'ani, inda ya kama aiki daga yau kina a matsayin shi na shugaban ƙasar Nijar na biyar a turbar demokradiyya. Kuma shugaba Muhammad Isu mai barin gado shine ya miƙa mashi sandan mulkin, za a ce kuɗin da ya bashi kwafi na kundin tsarin mulkin ƙasar, bayan da kuma dukkan wasu abubuwan da tane da shi tsarin mulkin ƙasar ya yi zuwa ga reshi ya miƙa ma shugaba Bazoum Muhammad.
Kamar ko za ki taɓo mana wasu daga cikin abubuwan da shi shugaba Bazoum ɗin ya taɓo a jawabin da ya yi?
A cikin jawabin da Bazoum Muhammad ya yi, ya taɓo batutuwa daban-daban, daga ciki akwai zancen tsaro, inda ya ce zai mai da hihiko ga matsalar tsaro wadda yanzu ta ɗauki wani sabon babi, ganin yadda da 'yan ta'adda suna kai farmaki ne zuwa ga sojoji, amma yanzu sun koma ga farar hula wadda ba su ji ba su gani ba. Sai dai misali da abin da ya faru a cikin jihar Tillabéri tun daga watan Janairu a yankin Walam da Walam, da kuma abin da ya faru kwanakin nan a Tiliya, wanda ya ce to ganin irin waɗannan abubuwa ba za a yi sa ido ya yi kallo ba, hakan za ta tana wakana.
To kamar yanzu Cima, a gurguje batun tsaron nan, gashi ana wannan biki ne yayin da kwanaki 2 da suka wuce ne ake zargin cewa an yi wani yunkuri na kifar da gwamnati. Kamar cikin wane yanayi kenan za a ce bikin ya wakana na yau na rantsuwar?
Bikin rantsuwar da ya wakana cikin yanayi na kwakwaran tsaro, tun da an ɗauki kwararin matakan tsaro a ciki da ma wajen wurin da wuraren da aka keɓe don bikin, da ma duka cikin birnin Yamai. Saboda ko ina dukkan inda mutum ya gani jami'an tsaro ne da rundunoninsu suna yawo suna sintiri cikin gari, haka kuma take a inda aka yi bikin.
To game da batun shugabannin ƙasashe, kamar suwa da waye ne suka halarci bikin?
To daga cikin shugabannin ƙasashen da suka halarci bikin dai akwai shugaban ƙasar Chad Idris Deby, akwai shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, akwai Kabore na ƙasar Burkina Faso, akwai shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé Eyadema, da dai shugabanni dai 10 ne waɗanda suka halarci wannan biki.
To yanzu ina tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou?
To tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou bayan da ya miƙa mulkin ga wanda ya gaje shi Muhammad Bazoum, Mahamadou Issoufou tare da iyalan shi sun ma al'umma ban kwana, inda ya huta ya bar wurin ana taɓi, ana mashi murna, ana jinjina mashi tare da yi mashi son barka da fatan alheri a rayuwar shi ta gaba.
To Cima, 'yan adawa sun halarci bikin koko ba wanda ya halarta?
Gaskiya babu wanda ya halarci wannan biki daga cikin 'yan adawa. Haka lima har yanzu cewa suke yi su ba su yarda ba da wannan sakamako na zaɓe wanda ya ba Bazoum kin damar ɗarewa bisa kujerar mulkin ƙasar, suka ce har yanzu dai za su ci gaba da gwagwarmayar su.
To Cima, idan da wasu bayanan za mu je a shirye-shiryenmu na gaba.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau muna ɗauke da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka. A Najeriya kuma jami'an kiwon lafiya a asibitocin gwamnati sun tsunduma cikin halin yajin aiki, za a ji abin da ya zafi. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kwamsa, amma da farko za mu je jamhuriyar Nijar.
Nous, Mohamed Bazoum, président de la République élu conformément aux lois, Jurons solennellement sur le livre saint.
Ɗazu-ɗazu kenan a zauren taro na Ahmad Gandi da ke a birnin Yamai inda sabon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya sha rantsuwar kama aiki, wanda taron ya samu halartar wasu shugabanni daga ƙasashen nahiyar Afirka har guda 10. Wakilin Magazali Abdu Tasawa ya halarci bikin, na kuma tuntuɓe shi ta wayar tarho domin jin yadda aka gudanar da bikin na shan rantsuwar kama aiki.
Lalle Abdurrahman, za a cewa yanzu kan kariya ta riga ta ƙare aiki, an kammala bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a wannan ƙasaitaccen biki da aka yi a nan birnin Yamai, wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashe akalla guda 10 na Afirka da kuma jakadan ƙasashen ita da ministoci na Turai da dai makamantansu.
A takamaimai a wajen wannan biki, shi shugaba mai barin gado me ya ce, shi kuma sabon shugaban me ya faɗa?
Shi shugaba mai barin gado bai yi jawabi ba, illa dai wato ya bayyana a mambarin da za a rantsar da sabon shugaban ƙasa, inda ya bashi lambar yabo mafi girma ta jamhuriyar Nijar da kuma dai wasu waɗansu kyaututtuka na yabo. A yayin da shi shugaba, wato sabon shugaban ƙasa Malam Bazoum Muhammad, a jawabin shi ya jinjina wa tsohon shugaban ƙasa dangane da irin zaman da suka yi tun ma a ranar farko da suka fara haɗuwa a shekara ta 1990, da irin mu'amala ta kasance har zuwa wannan rana da ya samu ciki.
Daga cikin waɗanda suka halarci wannan biki akwai wasu daga cikin 'yan adawa ko sauran wakilai na waɗannan ƙungiyoyi?
To gaskiya a zahiri ban mu tantance ba cewa 'yan adawa ko sun zo ko ba su zo ba, illa iyaka dai mun san cewa 'yan majalisar dokoki sun hallara a wannan wuri. Ban iya tantancewa na ɓangaren gwamnati ba ne ko na adawa, domin ko a ƙarƙashin dokokin Nijar bayuwa a rantsar da shugaban ƙasa sabo ba tare da majalisar dokoki ta kasance a wurin ba. Da haka yi majalisar dokoki sun kasance a wurin.
Wato bikin rantsar da wannan sabon shugaba ya zo daidai lokacin da aka yi wani yunkurin juyin mulki da ci tura. Hakan ya sa an ɗauki wasu ƙwaƙwaran matakai ne a wannan wurin biki?
Ba shakka Abdurrahman, wannan biki an gudanar shi a cikin tsauraran matakan tsaro, kuma hatta a cikin jawabinsa da ya yi, sabon shugaban ƙasa ya an wannan aikin asha da ya wakana, wanda ya ce ya nemi da hannun agogo baya, kuma ya ce zai ɗauki matakin duk da ya dace domin ganin irin waɗannan abubuwa ba su sake faruwa ba. Hasali masu irin waɗannan halaye na neman mayar da hannun agogo baya a Nijar, a koda shi ya ce ya sa akwai masu wannan aƙida, zai iyakar nashi ƙoƙari ta hanyar lalama, ta hanyar wato tattaunawa da ɓangarorin siyasa da kowa da kowa domin ganin wannan ɗabi'a a rabu da ita a nan jamhuriyar Nijar.
Ɗazu kayi maganar cewa akwai shugabanni da dama da suka zo da ƙasashen Afirka, kamar misali da na ina da ina?
Daga cikin shugabannin da suka zo, alal misali akwai shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, akwai shugaban ƙasar Burkina Faso Christian Kabore, akwai na Togo wato Faure Gnassingbé, akwai Hajjoji Wuya na ƙasar Liberia, da kuma shugaban ƙasar Mauritania da Nana Akufo Addo na ƙasar Ghana. A taƙaice dai shugabanni guda 10 ne suka halarci bikin, ko da ke da farko an zano da cewa guda 15 ne za zuwa, da ƙarshe dai 10 suka zo, sauran sai shugabannin ministoci na akalla ƙasashe 60 da ƙasashen duniya daban-daban.
Fargaban tsaron da ke da kwai a Nijar ɗin dai bai hana su zauwa ba.
A gaskiya fargabar wato tsaro bata hana komai ba, taron ya wakana lami lafiya, kuma jama'a sun zo duk da irin matakan tsaron da aka ɗauka, ba wanda aka hana ya shigo. An yi tsari ta yadda kowa zai zo ya tsaya wurin shi.
Gazali Abdu Tasawa kenan, wakilinmu a birnin Yamai, kuma sai a kasance da mu a cikin shirin mana yamma domin jin ƙarin bayani dangane da irin.